أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na hukunce-hukunce na wannan mako din. Kamar yadda muka saba ko kuma kamar yadda ya gabata a abin da ya shafi watan Ramadana, kusan an yi abin da ya keɓanci shi wannan wata ko kuma ya keɓanci azumin watan Ramadana tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa cikin izinin Allah Ta'ala. To kusan abin da ya mana saura na abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi ko kuma kafara, kusan shine muke so ya zamana a wannan zama ɗin mun kammala da shi, sai kuma mu koma a abin da muka ɗauko ko kuma muka saba yi kafin shigowar wannan wata na Ramadan. Gaba ɗaya hakan, kamar kullum muna tare da babban bakon mu, Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Kafata malam, barka da zuwa.
Barka ka da salamun alaikum wa rahmatullah.
To ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu shiga cikin shirin kai tsaye na shi wannan kammalawa na abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumin watan Ramadana. To gafata malam, kusan da yake yanzu yanayi ne kusan azumi ya wuce, kuma wanda ya sha azumi ko kuma kafara da dai mutane sun san me ya hau kansu sakamakon hukunce-hukunce da aka karanta haka na wanne ake wa kafara, wanne kuma ba a yi ma kafara. To kusan yanzu abin da yake a gabanmu shine a tambaya dangane da shi abin da ya shafi kafara din. To amma kafin wannan, masu kallon mu a biyo mu da wannan insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
No. To gafata malam, afa masu kallon, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce kan tambaya ta farko dangane da abin da ya shafi kafara kamar yadda muka bayyana kafin mu je wannan hutu din. Na'am, gafata malam, yaya ake yin kafara kenan?
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Duk da cewa mun fara magana a wancan a baya dangane da ainihin ita kafara ɗin, ta cewa abin da yake sa kafara shi kansa shine cewa duk waɗannan abubuwa da aka faɗa, waɗanda muka ambace su da suna waɗanda ake kiransu al-muftirat, wato abubuwan da idan mai azumi ya aikata su to azuminsa ya karye.
Haka ne.
Ko kuma akan ce musu wato abubuwan da suka haramta mai azumi ya aikata.
Haka ne.
Wato ya haramta ga mai azumi ya aikata waɗannan abubuwan. Idan ya aikata to za su karya masa azumi.
Haka ne.
To sai muka ce abin da ke sa kafara shine duk waɗannan abubuwa da aka ce suna karya azumi, babu laifi idan mun ƙara ɗan gaya wa mutane a gurguje.
Haka ne.
Yauwa, na farko muka faɗa akwai ci da sha, don kusan abubuwa guda 10 ne. Yauwa, akwai ci da sha, cewa idan mutum ya ci da bisa ganganci, yana sane ya ci ko ya sha, to azumi ya karye.
Haka ne.
Daga ciki a makarantar Ahlul Bait mun yi bayanin wannan shi ma, cewa idan mutum ya wayi gari da janaba, ya yi janaba da daddare sai bai yi wanka ba har alfijir ya keto, yana sane, to kaga wanka wa ainihin bayan ramuwa zai yi kafara. Sannan shi kansa ainihin kusantar mace da rana kenan, bayan ketowa alfijir kafin faduwar rana. Sannan da kuma shi kansa fitar da mani din, mutum ya yi wani abu wanda zai fitar da mani, shi ma wannan yana karya azumi, kuma idan aka yi shi bisa ganganci zai janyo wajibi mutum ya kafara. Daga ciki Akwai ainihin shigar da ƙura mai kauri cikin maƙogaro, ta ma muka faɗi wannan tana karya
Haka ne. Azumi.
azumi. Mun daɗe muna bayani akan waɗannan abubuwa kamar su ƙarya.
Haka.
Mutum ya kawai wa Allah ƙarya, ya faɗi abu ya ce Allah ya ce ko annabi ya ce ko imami ya ce, kuma ba su faɗa ɗin ba.
Haka ne. Haka ne.
Shi ma muka faɗi wannan daga ciki. Akwai kuma nutsar da kai cikin ruwa.
Haka ne.
Mutum yana yin azumi ya dilmiya kansa a cikin ruwa, to shi ma wannan yana karya azumi.
Haka ne. Yana ɓata.
Har muka yi magana akan kuma yin allura da sauransu, wannan babu matsala.
Haka.
To ala ayyi halin duk abubuwan da aka faɗa suna karya azumi.
Haka ne. Na'am.
In dai mutum ya yi su bisa ganganci, yana sane, amidan muta'ammidan ya aikata, to kaga sai ya rama, ya azuminsa ya karye, kuma sai ya rama wannan azumin, sannan sai ya yi kafara.
Sai ya rama kuma ya yi kafara. Haka ne.
To ita ce kafarar. Yanzu abin da muke faɗa shine kafarar nan ɗayan abu guda uku ne, tunda muna da kafara nau'i kala-kala.
Haka ne.
Akwai kafara murattaba, wato a ce mutum zai yi kaza, in wannan bata samu ba sannan zai sauko zai wancan. Amma ita wannan kafara ɗin azumi takhyiriya ce, wato zaɓi ne yake ga mutum.
To. Na'am.
Akwai ɗayan abubuwa guda uku ne, ko dai ‘yanta bawa, yanzu ba bayi, mun faɗa yanzu mafi yawancin, ban sani ba ko wasu guraren dai, amma dai mafi yawancin ainihin ko'ina a duniya yanzu maganar bauta babu ita.
Haka ne.
Idan ma ka ji wani guri ana maganar bauta an ce da bayi, to ba bayi ne irin waɗanda bayin musulunci, wato hukunce-hukuncen bayi na musulunci, yadda ake mallakar bawa da yadda za a bautar da shi ɗin, za ka ga cewa bai cika sharuɗan nan na musulunci ba.
Haka ne. Eh.
Don haka ko da ka ji an ci wani guri an ce a har yanzu akwai bayi a guri kaza, to in ka bi sai ga cewa wannan bautar da ake faɗa lallai ba ta da sharuɗan bauta a musulunci.
Eh. Haka ne. Kasantuwarsa bawa ɗin ma bai cika sharuɗa ba.
Yauwa, kasantuwarsa bawa ɗin ba bai cika sharuɗan a ce eh a musulunci bawa ne.
Haka ne.
Yauwa, sannan don haka kaga yanzu muna iya cewa babu bawa.
Da haka wannan kafara ɗin.
Yanzu kaga ka fara ‘yanta bawa kenan babu ita.
Haka ne.
Yauwa, to abinda na biyu shine azumi na wata guda biyu, siyamu shahraini mutatabi'ain, azumin wata guda biyu a jere.
Haka ne.
Sannan kuma abu na uku shine ciyar da miskinai guda 60. To duk da cewa akwai magana akan cewa shi menene, daga ga akwai kalma guda biyu, akwai muna da kalmar faƙir, akwai kuma muna da kalmar miskin.
Haka ne. Miski. Eh.
To akwai maganganu da yawa, wai menene miskini ɗin nan, menene miskini kuma menene faƙiri?
Haka ne. Ko wane ne kake.
To yauwa, maganganu ne da yawa. Wasu su ce a'a, ai shi miskini ya fi mawuyacin hali, wato talaucin nasa ya fi tsanani akan faƙiri.
To. Ma'ana ba duka fakiri ne miskini ba.
Yauwa, don haka a bisa wannan magana kaga kenan za ka iya samun mutum faƙiri ne amma kuma ba miskini ba ne.
Ba miskini ne.
Wasu kuma suka ce ai akasin haka, ai faƙiri ɗin shi ya fi mawuyacin hali, wato miskini ya fi ɗan dama-dama, shi faƙir shi ne ya fi tsananin talauci.
To. So.
To amma dai magana mafi ainihin inganci shine cewa su waɗannan kalmomi guda biyu da faƙir da miskin, abin da ake cewa idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a.
Eh. Na.
Duk inda ka ji an ce miskini an yi shiru, to ana nufin faƙir.
Eh.
Duk inda ka ji an ce faƙir an yi shiru, to ana nufin miskin ma.
To.
Wato amma in kaga an bambanta su sai in sun haɗu, shine idza ijtama'a iftaraqa.
Eh.
In ka ji an faɗe su tare aka ce miskinun aw faqirun, To ana nufin miskini daban, fakiri daban.
Eh.
To a nan ne wancan lissafin zai zo.
To.
Yawwa.
Amma da za a faɗi ɗaya a yi shiru.
Amma da za a ce miskini a shiru, kaga nan iftara to ijtama'a. In aka ce ka ciyar da miskini, to ka ciyar da fakiri kenan. In aka ce ka ciyar da fakiri, to ana nufin ka ciyar da miskini kenan.
Haka ne. To har da miskin.
Don haka su haka waɗannan suke.
To.
To a nan da aka ce ka ciyar da miskini, kaga mun huta. Me ake nufi ka ciyar da fakiri?
Shikenan.
Yawwa, shine sai a ciyar da fakirai guda 60.
Haka ne. Eh.
To kaga mutum yana da zaɓi, ko ya azumi na wata 2 a jere, ko kuma ya ciyar da miskini 60.
Na'am. Eh.
Wannan shine ainihin kafara ɗin, tunda mun faɗa babu bawa, ba bauta balle a ce a yanta bawa.
Na'am. Eh. Haka ne.
Yawwa, a yanzu a halin da muke yanzu babu magana bauta. Yawwa.
Haka ne.
To don haka a nan kaga tunda an ce ita kafara takhyiriya ce, mutum yana da zaɓi.
Eh. Haka ne.
Kaga kenan idan mutum ya sha azumi, ya karya azumin nan da gangan, ya wajaba a gare shi ko dai ya azumin wata 2 ko kuma ya ciyar da miskini 60.
Eh.
Ɗayan biyu wanda ya ga zai yi, ya fi masa dama-dama sai ya aikata.
Haka ne.
In yana da sukuni da ɗan abin da zai ciyar da miskini 60 ɗin sai ya ciyar. In ba shi da sukuni sai ya je ya yi azumi na wata 2.
Shikenan.
Yauwa, to bayan kuma ga ramuwa kuma sai ya rama azumin nan.
Shi wannan adadin abin da ya sha.
Eh, tunda mun ce in kafara ta hau, kaga abu biyu ne. Na farko shi azumin da aka karya sai an rama shi, yana nan shi an karya shi sai an ɗora shi.
Eh. Haka ne.
Ɗaya kenan. Sannan bayan haka kuma tunda bisa ganganci aka yi, to kuma sai an yi ramuwa.
Eh. Ramuwa.
Mun bayanin kafara a can baya muka ce kamar wata tara ce a shari'ance aka tanadar cewa wanda ya bisa ganganci ya karya azumin nan to sai ya biya.
Eh, ƙwarai da gaske. Haka ne. Eh. Haka ne.
Wannan kuma ba shi da ta cewa ya ta hau kansa, ba in ya ga dama ba ne, wajibi ne sai ya yi. Na'am.
Haka ne. To Allah ya saka da alkhairi. To dangane da shi abin da ya shafi yin azumi ɗin na kamar wata 2 da aka ambata. To akan samu wata yayi nusan, to shi ma zai yi lissafi a nusan ko kuwa azumin kwana 60 kawai ake buƙata yayi?
To shi abin da ake nufi da azumin kwana wata 2 ɗin nan, yana da kyau ma mutane su saurari wannan abin sosai.
Na'am. Eh.
Saboda da ake cewa na farko azumin wata 2 aka ce. To a nan tun da ramuwa ce, idan mutum ya fara azumi farkon wata, misali ana cewa yau wata ya kama, jiya da daddare aka ce ai an ga wata, wani watan misali, sai ya ce to gobe 1 ga wata zai fara azuminsa na kafara. To idan 1 ga wata ya fara azumi, to idan azumin nan ya yi nuƙusani ashirin da idan watan ya yi nuƙusani, wato watan ya yi kwana 29, to wannan ya kai 29 ya yi wata ɗaya kenan.
Na'am. Watan ya nuku. To.
Yawwa, ya yi wata ɗaya, ba zai ce wato sai ya cika sa da kwana ɗaya a cikin wani watan sai ya zama kwana 30.
Na'am. Eh.
A'a.
Haka ne.
Amma idan ba a farkon wata ya fara ba, misali 2 ga wata ya fara, ko 3 ga wata, ko tsakiyar wata, ko ƙarshe-ƙarshen wata, lissafinsa ne dai ba lissafin farkon wata ba, ko da watan bature ya lissafa.
Eh. Zai dai nashi lissafin kawai, eh. Eh.
Wannan lissafin watan da muke na musulunci.
Da haka ne.
Yawwa, idan da na musulunci ya lissafa farkon watan musulunci ya fara azumi, to idan watan ya nuƙusa ne to shi ma ya cika wata ɗaya kenan ko da 29 ya yi.
Ya cika wata ɗaya. Haka ne.
Amma in ba a farkon wata ya fara ba, to zai cika kwana 30 30 ne guda biyu. Sannan yana da kyau a lura da wannan abin shi ma, cewa abin da ake nufi siyamu shahrain mutatabi'ain ɗin nan, azumin wata biyu a jere.
Eh. A jere. Eh.
Akwai abin da ake ce masa duk ya kamata a lura, shine cewa ba ana nufin cewa sai mutum ya jera azumin nan guda 60 a jere ba.
Na'am. Eh.
Wato ana nufin idan mutum ya azumin wata ɗaya cif cif, to kaga ba zai sha ba.
Eh.
Wato zai ɗauka in ya fara azumi tun farko zai ta yi, zai ta yi har sai ya cika wata ɗaya. Sawa'un idan farkon wata ya fara, watan nan kwana 30 yayi ko 29.
Haka ne.
To yayin da ya kai na wata ɗaya ɗin nan, to washe gari sai ya ƙara haɗewa, ya tashi ya azumi wata ɗaya da kwana ɗaya. To a nan tatabu ɗin nan ya tabbata.
Ya tabbata.
Haka ne.
Wato in dai mutum ya azumi cif cif na wata ɗaya a jere, sannan watan gaba ya haɗe shi da na ɗayan, ya kwana ɗaya, ya azumin kwana ɗaya, to wannan tatabu ya kammala.
Haka. Eh.
Don haka ragowar azumin 29 ne ya rage masa, ko kuma 28 idan watan bayan nuƙusani ya yi, to a nan abin da ya rage masa shine mai zai yi, zai iya rarrabawa.
Eh. Eh. Sai ga zai iya rarraba shi haka.
In ya ga dama ya ɗaya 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 kafin dai shekara ta zagayo, kaga ya gama kaffa, ya gama rama shi.
Haka ne. Mhm.
Yau wato yana da kyau a lura da wannan.
Haka ne. Eh.
Azumin wata biyu a jere ɗin nan ana nufin cewa dole ne wata ɗaya na farko sai mutum ya yi su cif cif a jere babu fashi.
Mm. Haka ne.
Idan ya wata ɗaya cif cif a jere babu fashi, to cikon bayan wata ɗaya na sai ya ƙara azumin kwana ɗaya.
Eh. Ɗaya ko biyu. Mhm.
In ya ƙara azumin kwana ɗaya ya samu azumin wata ɗaya da kwana ɗaya a jere, ya shiga wata na biyu kenan, to an samu tatabu kenan.
Ma'ana ya shiga wata na biyu.
To sauran zai iya rarrabawa ya yi su.
Haka ne, na watanni ɗin. Mhm. Haka ne.
Yauwa.
Har sai ya cika guda 60 ko kuma na wata biyu ɗin.
Har sai ya cika, har sai ya cika guda 60 ɗin ko na wata biyu.
Haka ne.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. To misali idan mutum ya yi abin da yake ɓata azumi har ma ya ja kafara a cikin watan Ramadan, ma'ana a rana ɗaya ko a cikin azumi guda ɗaya, to sai zamana ya maimaita wannan aikin. Ma'ana bayan yin azumin ya karye sai maimaita wannan aiki ɗin. To kafara, yauwa,
Misali kamar ya ci abinci, sai ya ci abinci azumi ya karye. To an jima ma ya ce to shikenan tunda ya ci abincin nasa ya karye bari ya ƙara cin abinci.
da safe. Eh. Sai ya ƙara ci da rana misali. Eh.
Na'am.
To ita ma kafara za ta ƙaru akan wannan ɗin ko kuwa
To shi idan mutum ya karya azumi, azumi in ya karye ya karye kenan ko?
ya abin? Na'am. Haka ne.
To ko so nawa misali mutum ya ci abinci kamar yadda muka faɗa, azumi ya karye.
Mm. Mm.
Sai ya ƙara cin abincin jima can ya wuni kawai yana cin abinci.
Haka ne.
To ba za a ce kafara duk sanda ya ci abinci sai ya maimaita kafara ba.
Mhm.
A'a, wannan da ya karya azumi karo guda ɗin nan na farko, azumin ya karyu kenan.
Ta ƙaru. Eh. Na'am. Haka ne.
Yauwa, to don haka kafara ɗaya zai yi.
Mhm.
Amma abu biyu ne aka cire daga cikin waɗannan abubuwan da suke karya azumi.
Na'am. Eh.
Aka ce idan mutum ya maimaita su duk sanda ya ƙara yi to sai ya ƙara kafara.
Mm.
Na farko jima'i, kusantar mace.
Mm.
Yauwa, da jima'i da kuma ainihin fitar da mani. Mutum ya yi wani abu da zai fitar da mani daga jikinsa.
Mm.
Waɗannan abubuwa guda biyu idan su ne ɗaya daga cikinsu mutum ya yi, to duk sanda ya maimaita a wannan rana ɗin, misali da za mu ƙaddara da safe ƙarfe 9 misali, sai ya kusanci iyalinsa, yana sane ana watan azumi, yana sane, kaga kafara ta hau kansa, to nan dole ya kame.
A wannan rana ɗin, a wannan azumi bayan ya karya azumin. Mm. Mm.
To in an jima kuma misali sai ya ƙara yi, to a nan kafara ta biyu kenan.
Mm.
Ko sau nawa ya maimaita to kafara ta hau kansa.
Kafara ta. Subhanallah.
Hakanan shi ma fitar da mani daga jikinsa, shi ma idan ya haka in ya yi sau ɗaya kafara ta hau kansa.
Mm.
In ya ƙara yi wata kafara, duk sanda ko sau nawa ya yi to kafara ta hau kansa.
Mm.
Don haka zai adadin yadda ya yi adadin kafarar da zai bayar.
Mhm. Adadin kafara wata biyu biyu ko kuma ciyar da miskini.
Yauwa, to amma sauran abubuwan da suke karya azumi su babu wannan, babu wannan.
Mhm.
Idan mutum ya karya sau ɗaya to kawai shi kenan.
Ƙaruwar kafara ɗin. Eh.
Misali da mutum zai je ya nutsar da kansa a cikin ruwa yana sane, to in azumin ne ya karye guda ɗaya kafara ta hau kansa, to ko sau nawa zai.
Kafara ɗaya ce. Mm. Ba matsala.
Haka nan in mutum abinci ya ci, tunda ya karye ɗin nan kafara ɗaya ce a kansa, ko da zai wuni yana cin abinci.
Mm. Eh. Haka ne. Ko da zai wuni yana ci kamar yadda aka bayyana. Haka ne. To Allah ya saka naka. To gafarta malam, mutumin da ya zama na kafara ta hau kansa sai zamana kuma ba zai iya yin kafara ba gaba ɗaya cikin kafarun da aka bayyana, ma'ana ciyarwa ko yin azumi ɗin ko 'yanta bawa, duk da dai dama shi wannan ya fita. Babu shi a yanzu. To ya zai iya ya zamana ya yi kafara?
Ita kafara idan mutum, saboda kamar da muka faɗa wajibi ne ya zamanto cewa ko dai ya azumin
Na'am. Mm. Eh. Wata biyu a jere.
wata biyu a jere ko kuma ya ci da miskinai guda 60.
Na'am. Guda 60. Na'am.
To idan misali muƙaddara yana da wata rashin lafiya da kwata-kwata ba zai iya yin azumin nan ba,
Mm. Eh.
Sannan kuma ba shi da sukuni da zai iya ciyar da miskini, shi kansa yana da buƙatar taimakon ne.
Miskini.
To a wannan yanayi in dai batatan kwata-kwata ɗin azumi ba zai yiwu ba, kuma ba za a iya ciyarwa ba, babu kwata-kwata, babu dama, ba a da kuɗin da za a yi ciyarwa ɗin.
Kuma ba za a iya ciyarwa. Eh.
To a sannan Allah shi ne yake masani akan halin kowa. Misali, idan mutum zai iya azumin ya ƙi, Allah yana kallon sa, ba zai wa Allah wayo ba.
Eh. Haka ne.
Idan kuma mutum yana da kuɗin da zai ciyar ɗin ya ƙi, ai kaga nan ma ba zai wa Allah wayo ba.
Eh. Dama shi al'amarin azumi tsakaninsa ne da azumi.
Shi al'amarin azumi dama Allah ya ce la'allakum tattaquna ne. Da mun faɗa, mutum zai iya shigewa ɗaki kawai ya cika cikinsa da abinci, ya
Haka ne. Ya fito ya ce na.
kwankwaɗi ruwansa, ya fito ya ce shi ma azumi yake, amma Allah yana kallonsa. Daman taƙwa ɗin nan shine a ji nauyin Allah Tabaraka wa ta'ala ɗin.
Haka ne. Haka.
Sawa'un a fili ne ko a ɓoye, cikin mutane ne ba a cikin mutane ba ne, mutum ya ji kunyar Allah ba zai ci ba, ba zai sha ba, ba zai aikata ɗaya daga cikin abubuwan da suke karya azumi ba.
Haka ne. Da suke ɓata azumi.
Kaga an samu taƙawa kenan.
Haka.
Yawwa. To haka ita ma kafara ɗin.
Haka ne.
Ita ma kafara ɗin mutum ba zai iya wancan ɗin ba da gaske ne ba shi da lafiya. Sannan kuma ba zai iya, ba shi da kuɗin da zai iya biya, ya biya kafara ɗin. To a sannan shi ma Allah masani ne ga halinsa.
Haka. Eh.
Don haka a nan sai ya istighfari. Kafaran nan ta koma istighfar.
To.
Yauwa. Don haka tunda ba shi da shi, Allah baya ɗora wa mutum abin da ba zai iya ba.
Eh. Abin da ba zai. Haka ne.
Da abin shine abin da muke da ƙa'ida a cikin usulu, shine qubhu taklifi bi ghairil maqdur ko istihalatu taklifi bi ghairil maqdur. Allah Tabaraka wa ta'ala baya ɗora wa bawansa abin da ba zai iya ba.
Abin da ba zai iya ba.
Duk waɗannan hukunce-hukunce na musulunci, Allah zai ce ai kaza, da ya ce ai azumi, shi ya halicci mutane, shi ya san za su iya yin azumi, sai ya ce su yi azumi.
Haka ne. Haka ne.
Da ba za su iya yin azumi ba, Allah ba zai ce ai ba.
Da ba zai ce
Kaga ai ko ilimin zamani sai ya tabbatar da ai yin azumin nan ma lafiya ce, amfani ne ma ga shi mutum akan kansa.
ga shi ɗan adam. Haka ne.
Yauwa. To saboda haka idan mutum kwata-kwata ba zai iya kafaran nan ba, to sai ya istighfari. Idan ya istighfari, astaghfirullah rabbi wa atubu ilai, tuba daidai gwargwadon abin da ya istighfarin sa, to Allah masani ne.
Haka ne. Shikenan ta sauka.
Shikenan kafarar ta sauka a kansa. Ya dama Allah ne ya ɗora masa cewa ya kafara ɗin ko?
Haka ne. Eh. Haka ne.
Allah ne ya wajabta azumin.
Eh.
Ya ce kuma in ba za a iya ba a yi kafara, in aka sha shi bisa ganganci a yi kafara.
Na'am. Ayi kafara. Haka.
To yanzu an sha bisa ganganci, aka ji tsoron Allah, aka zo ana so a yi kafara, kuma ba a da shi.
Babu dama.
Ba za a iya azumin ba, kuma ba za a iya ciyarwa ba.
Ba za a iya ciyarwa.
To sai a yi istighfari, Allah gafurur rahimu ne.
Haka. Haka ne. Allah ya saka alkhairi. To kamar yadda aka bayyana mana, gafarta malam, abin da ya shafi shi azumi mutatabi'ain, yanda ake son sa a jere ɗin. To misali mace tana da kafara ɗin a kanta. To kamar yadda aka ce wajibi ne a sami na wata ɗaya da kwana ɗaya misali. To kuma tana cikin yi sai al'ada ta zo mata ko jinin haila ya zo mata. To ya hukuncinta zai kasance? Sai ta sako daga farko ko kuwa ya hukuncin zai kasance?
Yauwa, to nan saɓanin kaga kenan shi namiji misali, kamar da muka faɗa, idan mutum zai azumin nan, mun ce dole sai ya yi wata ɗaya da kwana ɗaya a jere.
Na'am. Haka.
Ba kuma muna nufin in yi wata ɗaya da kwana ɗaya a jere dole kuma sai ya rarraba sauran ba.
Na'am, eh.
A'a, wannan ya zama masa wajibi ya yi wata ɗaya da kwana ɗaya a jere ba rabawa. Amma daga haka in ya so zai iya zarcewa ya kwana 60 a jere ba rabawa.
Ya. Haka ne.
In ya so bayan wata ɗaya da kwana ɗaya zai iya rarraba ragowar.
Eh. Haka ne.
Idan kuwa kafin wata ɗaya da kwana ɗaya ɗin nan mutum ya ajiye azumi ba larura, ba wani abu, hakan nan ya ga dama ya ajiye, to ko da 29 ya yi, ko da 30 ya yi, idan wata ba na kusa ne ba, to ko kuma idan ba farkon wata ya fara ba, to ko da haka ya yi wannan na bayan dai ya zube, sai ya sake daga farko.
Eh. Ya fara ba.
Domin a jere aka ce azumin, amma a jere ba rabawa.
Haka ne.
To ita kuwa mace wacce larura ta same ta, tana cikin yin wannan Kuma ma zai yi wuya ma in dai ma ba an samu, in dai mace tana nan lafiya tana yin al'adarta wata-wata, kaga in ba an ci sa'a ba, ba lalle ne ta iya watan azumin wata guda ɗin ba tare da al'ada ta zo mata ba. To a nan istithna'i ne, idan jini ya zo mata sai ta ajiye, yayin da ya ɗauke sai ta ɗora daga inda ta tsaya, saboda bisa larura ne ta ajiye wannan azumi din.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Na haka babu komai, azuminta wanda ta yi a baya yana nan, sai dai kawai ta ɗora daga inda ta tsaya.
Ta ɗora lissafi.
Eh.
Haka ne. To idan misali ya ɗauke, ana son daga ya ɗauke ta ɗora ko kuwa?
Daman shi ne ai, saboda ai kaga shi ai daman ai azumin take a jere.
Eh.
Aka ce kada ta raba, sai mai rabawa ta dole ya zo ya raba.
Haka ne.
In ya tafi kaga ita ba ta da ikon kuma ta ƙara rabawa. Jini da ya zo ya mata mufaji'a, ya masa bazata ya zo ya raba azumin.
Haka ne. Eh. Eh.
To saboda haka wannan iya jinin yana ɗaukewa, sai dai idan istizhari ta zauna yi. Misali mun yi bayani, mun daɗe muna bayani akan jinin haila da kuma nifasi da istihaza.
An yi bayani a bayansa. Istizhari. Nifasi.
Muka ce wani misali mace ta saba tana yin azumi, tana yin jini a duk wata kwana 7, sai jinin ya zo mata, da ya zo ya kwana 4, 5 sai ta ji ya ɗauke. Ita kuma ta saba yin kwana 7.
Haka ne. Eh.
Kaga a nan tana ganin cewa fa jinin nan bai tafi ba, saboda me?
Bai ɗauke ba.
Ga kwanakin da take yi. Kaga za ta yi istizhar, sai ta jinkirta har zuwa waɗannan lokuta ɗin.
Haka ne. Eh.
Idan jinin ya zo, kaga kenan waɗannan kwanakin al'adarta ne. Idan kuma bai zo ba, kaga ya nuna wannan kwanakin yauwa.
Haka ne. To kwanakin tsarki.
To shine in dai ba a wannan yanayi ba.
Eh.
Amma in ta sani kawai, ta san cewa daman tana yin sa farkon wata zuwa kwana 5 ko kwana 7, to kawai yana ɗaukewa a kwana 5 ɗin nan ko kwana 7, shikenan washe gari sai ta ɗora da azuminta.
Haka ne.
Yauwa.
Allah ya saka da alkhairi. To ga wata yaushe ne ya wajaba idan mutum ba azumi zai ba, kafara zai ba, abun nan kamar ciyarwa za a ce kenan. To yaushe ne ya wajaba ya zama na ya ba da wannan ciyarwa ɗin? Ya ciyar da mutum 60.
Yauwa. Wato ita kafara ta azumi, akwai kafara wacce ake ce mata fauriya, akwai kuma kafara wacce ba fauriya ba ce.
To.
To kafara da za a ce to kana yin abin nan sai kai maza maza ka yi kafara. Ita kafara azumi ba haka take ba. Idan mutum ya sha azumi, to ba a ce bayan sallah tana yi wajibi sai ya maza ya yi kafara ba. A'a, yana da dama. Ba a ce ga takamaimai lokacin a shekarar ne ko wata shekarar, ba a ce ga takamaimai lokacin da sai shi zai kafara ba. Na haka kaga a nan idan muka koma waccan magana ta cewa rashin wadata ko mutum ba zai iya azumi ba ko ba zai iya, kaga ba daga jin mutum ba daga ya ji cewa fa yanzu yana da yan rashin lafiya, likita ya ce masa to nan da yan watanni ba za ka yi azumi ba, sai ya ce shi kenan yanzu ba zai iya kafara ba.
Ba zai iya ba.
Ko kuma a'a likita ya ce ma, ko kuma ba shi da kuɗi, dan yanayin wannan da aka shiga bayan sallah din misali, sai aka shiga wani yanayi can ba a da lafiya kuma ba za a iya yin azumin ba.
Na rashin kuɗi.
Ba da zarar an yi haka sai a ce kafara ta faɗi ba.
Haka ne. To.
A'a, sai an ba a hankali. Abin da dai ba a so mutum ya sha kulatin ɓangaro da azumi da ita kafara ɗin, ya zamanto cewa ya bar abun ma kamar ba zai ba, ya tafi ya ja shekara da shekaru ya ƙi yin kafara, shine abin da bai halatta ba.
Ita kafara ɗin. Haka ne. Eh.
Amma ita kafara ba ta da lokaci, ba a ce lalle sai shekarar nan ba, zai iya wuce shekarar, amma ana son mutum ya gaggauta kafaras kuma.
Eh. Eh. To.
Wato in muna maganar wajibi daban, muna maganar ana so kuma daban.
Na'am.
Wato ana so mutum idan yana da kafara a kansa, to da zarar ya gaggawar biyan kafaran nan, in azumi ne, idan kuma ciyarwa zai, wannan kenan.
Kamar mustahabi kenan. Haka ne.
Amma ba wajibi ne sai ya yi gaggawar biyan kafara ɗin ba. Amma bai halatta gare shi kuma ya sakaci ya ɗau shekaru ba ba tare da ya yi kafara ɗin ba.
Bai gama kafaran ba.
Wannan abin ya kamata a lura da shi, saboda ta Allah tana iya kasancewa mutum yana da kafara a kansa, yana iya mutuwa, wani abu dai ko yana da ikon da zai kuma nan gaba tana iya faɗowa, ya zama na
Haka ne. Eh. Haka ne.
Babu lafiya ko
babu lafiya ko irin wannan. To kaga tun farko mutum ya yi sakaci. To haka shine bai halatta ba.
Haka ne. To kamar misali yadda yake kasancewa shi kafaran azumi a cikin watan Ramadana, idan azumi 60 za a yi, to dole a bari sai azumin ya wuce, don ba zai yi abin nan.
Tunda ba zai yi ba a wani azumin a cikin watan Ramadana.
To amma abin da ya shafi ciyarwa, misali in ya karya a yau din, a yau din sai shirya mutane guda baki kila mutum 60.
yana iya Yauwa, idan ciyarwa azumi shine daman kaga dole sai watan Ramadana ya fita. Bayan sallah sai a yi azumi. In kuma ciyarwa ne, a ranar da aka karya din aka ji tsoron Allah kuma aka tuba, ana iya yin kafara din.
Ta ciyarwa
yadda kuka faɗa yauwa, sai mutum ya ci da miskini 60 din.
Haka ne. To Allah ya saka da alkhairi. To kafin mu je zuwa ga tambaya ta gaba, masu kallon mu, za mu ɗan je hutun rabin lokaci, sai a biyo mu da wannan insha Allah.